Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani mutum ya sayar da 'ya'yansa guda biyar a Sokoto. Hakika wannan labari ne mai cike da tashin hankali da kuma firgitarwa. Ta wani gefen kuma abin al'ajabi da mamaki, ta wata fuskar kuma abin tausayi, abin alhini, tamkar mutum zai fashe da kuka. Inda wani mutum a jihar Sokoto ya sayar da 'ya'yansa na cikinsa har su biyar. Hakika wani labarin idan ka ji shi sai ka ɗauka kamar ma har abada ba zai taɓa faruwa ba, saboda wani abin ya wuce tunani, ya wuce lissafi, sai ka rasa ma abin da za ka faɗa idan ka ji wani mummunan labarin. 'Yan sanda a jihar ta Sokoto sun yi nasarar yin ram da wannan magidanci mai aika-aika wanda ya sayar da 'ya'yansa na cikinsa har su biyar akan kuɗi naira 750,000, wanda idan za a lissafa da dala aƙalla sai a ce dala 500. Haka ya sayar da 'ya'yansa har su biyar akan ɗan wannan kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Shi dai wannan mutum magidanci asirinsa ya toni ne kuma dubinsa ta cika a daidai lokacin da jami'an tsaro suka gano ƙarin yara 21 da aka sace, wanda tun a baya dama an kama masu satar yaran da suke ɗibarsa daga Sokoto suna kai su babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To tun da farko dai da aka kama ɓarayin yaran an same su tare da yara, sai yanzu kuma aka ƙara bankaɗo wasu yaran 21 da su ma aka sace. To daga cikin waɗannan yaran 21 da aka gano ne asirin wancan magidanci ya tonu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto, Ali Hayatu Kaigama, ya ce bincikensu ya gano cewa magidancin wanda ke zaune a unguwar Tudun Wada a jihar Sokoto ya siyar da yara ɗai-ɗai har 28 ga wata mata 'yar sanda mai suna ASP Kulu Dogon Yaro, inda yake sayar mata da yara tare da ita da wata abokiyarta mai suna Elizabeth. Kamar yadda shafin Aminiya ya rawaito, kwamishinan 'yan sandan ya tabbatar da cewa daga cikin yaran 28 da mutumin ya siyar har da 'ya'yansa na cikinsa su biyar, inda ita jami'ar 'yan sandan da take siyan yaran mai suna ASP Kulu Dogon Yaro tare da aminiyarta Elizabeth suna siyan yaran ne akan naira 150,000 kowanne yaro ɗaya, wato dai idan za a lissafa da dalar Amurka to sai a ce akalla suna siyan kowanne yaro ne akan dala 100. Kwamishinan 'yan sanda na Sokoto ya tabbatar da cewa a yanzu haka an ceto yara 21 waɗanda aka sato su daga jihohi daban-daban, wato ba iya jihar Sokoto ake satar yaran ba har da wasu jihohin, wanda duk dai yaran da ake sata yara ne daga jihohin arewacin Najeriya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto ya ce wata hanya da ɓarayin yaran suke amfani da ita wajen satar yaran suna zuwa wasu ƙungiyoyi ne masu zaman kansu waɗanda suke da alaƙa da harkar yara, sai su nema a basu wasu yaran daga ciki domin su kula da su. Daga nan su kuma sai su je su ci kasuwar yaran, su siyar da yaran, su karɓi kuɗaɗensu su yi gaba. Tabbas lalacewar Najeriya ta wuce misali, ta kuma wuce duk yadda ake tunani. A ce har da jami'ar tsaro babba a cikin masu satar yara, to su wane ne kenan masu kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu? Sannan ma wai idan aka saci yaran ina ake kai su? Idan kuma an kai su inda ake kai su, me ake yi da su? Yanka su ake yi a ci naman su? Tsafi ake yi da su? Kashe su ake yi? Canja musu addini ake yi? Allah ne kaɗai masani akan abin da ke faruwa. Wani kuma abin al'ajabi da wannan labari ke ɗauke da shi shine akan wancan magidanci wanda yake iya haɗa 'ya'yan mutane da 'ya'yansa na cikinsa gaba ɗaya siyar da su. Shin menene a cikin ƙwaƙwalwar wannan mutum? Me yake nema a wannan duniyar? Bari ma ku ji wani bayani na musamman mai tsoratarwa daga bakin Abu Safiya akan abin da ke faruwa a Najeriya, inda shugabanni masu ƙarfin iko da faɗa aji suke wadaƙa da kuɗin talakawa, inda shi kuma talakan ba shi da ta cewa, ba shi da kataɓus, ba abin da zai iya yi a kai.
Cikin mulkin kashin dankalin da ake yi wa talakan ƙasar nan akwai abin da idan aka faɗa wallahi kai da kanka za ka dinga tunanin wai anya abin nan da gaske ne, domin zaluncin ya wuce wato tunanin mai tunani. Lallai wato ko da mutum bai yi imani akwai Allah ba, bai yi imani zai mutu ba, akwai hisabi, akwai wuta, akwai aljanna, ba zai aikata irin wannan nau'i na zalunci da waɗannan shugabannin namu suke ɗanɗana mana ba. Kuma ya tabbata waɗanda ake mulka gawawwaki ne, domin gawa ita ce ake za ka yi mata komai ba za ta iya yin komai ba. Amma a mutum Akwai abin da za ka yi mushi ya shanye, akwai abin da kuma ba zai iya shanyewa ba, musamman mutumin da Allah Ta'ala ya bashi hankali, ya bashi guzurin tunani. Wato jaridan Punch ta ranar Laraba ta rawaito gwamnoni 30 na jihohin ƙasar nan a cikin wata 3, kwana 90, sun kashe biliyan 968 a kan kwalan da makulashe. Biliyan 968 a kan kwalan da makulashe da yawacen banza da ƙarya da ƙarerai. Wanda kaf a cikin gwamnonin nan babu wanda a cikin tsakiyar biranensu za ka sami lalatattun makarantu, za ka sami lalatattun makarantu, za ka samu ana fama da wahalar ruwan sha, za ka samu ana fama da lalacewan hanya, musamman yanzu yadda damuna ta yi ɗin nan, akwai wuraren da ko fita in aka yi ruwa sai ya zame musu jidali. Za ka samu asibitoci wanda ko admitting mutum ba za ka iya, in dai mutum ne ka kimanta shi, ba za ka iya admitting a wannan abun ba. Amma su an samu musu da komai nasu is of the standard. Wannan shine tukwicin da suka yi wa wato talakawan jihohinsu. Shi yasa yana daga cikin talakan ƙasar nan mutanen da ya kamata ya sa musu jan fenti, wa'annan timawan, wa'annan gwamnonin. Wallahi wa'annan gwamnonin, idan abu biyu ne dai: ko dai ku canza su, ko dai ku yi maganin su, ko su yi maganin ku, ko dai ku yi maganin su, ko su yi maganin ku. Imagine, almost tiriliyan 1, ba fa wai akan wani capital project ko wani abin da zai amfani a kwalan da makulashe. Kaga gwamna zai yi tafiya ya ɗibi mutum 50, sama da 100, saboda kawai wato bai ma san abin da yake yi ba. Inda kuɗinsa ne ko kuɗin iyayensa ko kuɗin kamfaninsa, ba zai kashe su a banza da wofi irin haka ba. Amma da yake kuɗin talakawa ne, kuɗi ne na banza, kuɗi ne na matattu, saboda koya a kashe su ba abin da za a yi. Gwamnoni, shugabanninmu sun fahimci mutanen da suke mulka. Ba irin nau'in zaluncin da za su yi imposing a kanmu wanda za su yi ɗarɗin sanya shi a kanmu, saboda ba abin da ba za su yi ba, sun san ba abin da zai faru. Suna da hanyoyin da suke iya tackling komai. In ma wahalan ce ta tuko ku, suna da hanyoyin da za su daddanne ku, su tankwafe ku. Wayannan su ne shugabanninku. Wannan shine kuma cikwicin da kuka yi musu 19 ta arziki. Kuka ba su aikin yi, kuka yi musu gata, kuka ɗauki ɗawainiyansu, ɗawainiyan iyalansu da komai nasu. Wannan shine tukwicin da suke yi wa wato talakawan jihohinsu. Wallahi azim, ɗayan biyu ne shi al'amari irin wannan: da abin da yake yaƙanka, ko dai ka yaƙe shi ko kuma ya gama da kai. Saboda haka, the earlier the better. Idan kun fahimci cewa waɗannan mutanen suna daga cikin matsalolinmu, to matakin gyara da tunanin ya za a yi a gyara wannan al'amari shine kamata a ce kowanne mu yayi. Aiki ne wanda ya shafi kowa, al'amari ne wanda ya shafi kowa. Ƙasar mu ce, arzikin ƙasar mu ne. Ba wani second class citizen, ba abin da suka fi mutanen nan. Mutane ne just like kamar mu, wanda suke da halitta irin tamu. Ƙasar mu guda ɗaya, komai ƙasan ta musu 19 ta arziki, amma suka zo suka ci amananta. Saboda haka it's left to us, ya rage gare mu, in wato wayannan abubuwan mun ga abubuwa ne da bai kamata ba, mu ɗauki matakan gyara, kuma mu wato mu ɗauki kurakuran da aka aikata a baya domin gudun faruwansu nan gaba. Allah Ta'ala dai ya kiyashe mu, Allah Ta'ala ya kawo mana ƙarshen wayannan fitintunu da wayannan zalunci da muke fuskanta a wayannan shugabannin namu. Daga ƙarshe muna tunasar da su cewa addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana nan kuma tana aiki a kowane lokaci, a kowane zamani, da ya ce: "Ya Allah, duk wanda ka bashi jagorancin al'umma na ya kuntata musu, ya Allah ka kuntata masa, ya Allah ka kwazzaba masa, ya Allah ka hana shi kwanciyar hankali, ya Allah ka jarabce shi, ya Allah ka haɗa shi da musiba." Kuma mu mun yi imani addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta taɓa faɗi banza ba.